Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri, na yi tafiya ɗan lokaci mai tsawo, na ganin mun yi sati 2 ne ko 3 ma ba mu yi karatu ba. A yi haƙuri. Yau za mu tashi a sabon babi. Dama mun yi shi, amma tun da mun ɗauki lokaci ba mu yi karatu ba, muka ce kawai bari mu ƙara dawowa kansa sai mu ci gaba. Ba kuma nisa muka yi ba dama a ciki. Shine Kitabul Idain, littafin da ke mana bayani akan abin da ya shafi idi guda biyu, na ƙaramar sallah da kuma na babban sallah. Za ku buɗe shafi na 97 daidai a littafin da ke hannunmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, bugun wannan masallacin. Kan nan littafi ne na 10, babi na farko a ciki, kuma hadisi na 428 daidai. Ina kallon shi za mu tashi. Da haka duk wanda yake da wannan bugun na masallacin nan zai tashi kan Kitabul Idain, littafin da ke mana bayani akan idina guda biyu. Ina fata an fahimta. To nan ne za mu tashi insha Allah. Na farko dai za mu tashi akan babul amali fi gusul idaini wanne da a fihi ma wal iqama. Babu da ke mana bayani akan yanda ake wankan idi guda biyu da kuma kiran sallah a idin guda biyu da kuma tada iqama. Ana yi a idi ko kuma ba a yi? Duk da akwai saɓani, mu ce da ku akwai saɓani amma babu saɓani. Akwai saɓani shine an samu wanda suka taɓa yi bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan har aka samu su sauran mutane, su Hajjaji ibn Yusuf Sakafi suka yi, su Zayyad suka yi a cikin garin Basara, waɗanda duk sun kira sallah kuma sun tada iqama a sallar idi. Kan shi ma Abdullahi bin Zubair lokacin da yake khalifanci shi ma yayi. To kun ga ai ba za mu zo mu ce da ku babu mai saɓani ba, amma wajen malamai na hadisi da kuma malamai na baya ma gaba ɗaya da wajen sabai babu saɓani akan cewar ba a yin mai kiran sallah ko kuma a tada iqama ga sallah ta mi ta idi, ba ma sallar idi ba, duk wata sallah wacce ba sallah ce ta farilla ba, ba a tada mata mi iqama kuma ba a kira mata sallah. Ina fata an fahimta. To sai dai mu ɗauko magana akan ita kanta sallar idin, don kitabul idin muke ina kallon farko mu kalli ma idin tukunna, ya hukuncin idin yake kuma menene idi. Idan malamai suka aka ce da kai idi wani abu ne da yake maimaituwa, wato biki ne wanda yake mai maimaituwa. A me kuma bikin da ke maimaituwa shine wani abin da za a yi shi yau, kan nan in shekara ta zagayo a kuma ƙara mai maimaita, kuma ana yin shi ne har abada. To sai mu kira shi idi. Amma mujiradin hafala wanda za a yi, misali kamar taro na farin ciki wanda rana guda ne za a yi, ba a kiranta idi. Yanzu misali kamar abin da ya danganci suna, ana yin suna ne so ɗaya ga ɗan adam a rayuwa. Idan aka yi suna ba ta ƙara maimaituwa kuma ta riga ta wuce. Haka shi ma biki na aure, za ka zo ka tarar aka yi biki, ana walima na biki, ana wannan bikin kuma ta riga ta wuce, ba a ƙara maimaitawa, sai dai in kuɗi yawa mutum yawa ya rasa yadda zai da shi sai ya ce bari ya ƙara yin wani biki. Wannan kuma matsalarsa ce, ba maganan muke akan hukuncin shari'a a kanta ba. To amma shi kuma idi wani irin biki ne da Allah ya sanya cewar wannan biki na maimaituwa, shi ne duk shekara za a yi shi. To shi kuma duk abin da duk shekara za a yi shi yana maimaituwa, to ana buƙatar maganar manzon Allah sama a kanta da kuma yadda ake yin ta, domin a bace da in aka yi sako-sako, in ƙirƙirar ta aka yi za ta iya zama ibada, idan ba ƙirƙirar ta aka yi ba kuma ibada ce. Domin duk abin da zai maimaitu duk shekara ba zaɓin kanka ba ne, haka abin yake. To kaga ta shiga cikin babi na me na ibada ne. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya gaya wa sahabbansa ya ce Allah ya muku canji kuma na wasu kwanaka waɗanda yake na idi, waɗanda kuma za ku rinka yin wasa a cikinsu. Domin Yahuda suna da nasu lokacin idi ɗin, ya ce to kuma kuna da naku. Shi yasa a wannan idi ɗin ana bukukuwa, a yi wasanni, a yi komai da komai, kamar inda ya tabbata a hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, har mutanen Habasha suna yin ɗan wasanni haka, Aisha tana kallo sallallahu alaihi wasallama kuma tana kan wato kafaɗarsa tana leƙe tana kallon irin bukukuwa da ake na idi. Har a cikin irin wannan lokacin idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Har ana yin wasu 'yan wasanni, Umar bin Khattab ya shigo ko Abubakar ibn Abi Quhafa, har ya faɗi wasu maganganu waɗanda za mu zo bayani a kansu. Amma ƙarshe manzon Allah yake cewa da'ahum fa inna li kulli qaumin idin wa hadha mi iduna. Ƙyale su, kowace al'umma tana da irin idinta, wani biki wanda yake maimaituwa, mu kuma wannan shine namu. To shi sa duk wani idi wanda ba wannan ba to kuskure. Dan manzon ke cewa hadha mi iduna, wannan ita ce idinmu. To kenan shi idinmu muna buƙatar manzon Allah ya faɗa mana ita sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma wannan idin da ake yi ya tabbata cewar a shekara ta farko bayan hijira aka wato hukunta ita sallah ta idi, da aka saukar da inna a a'tainakal kausar fasalli li rabbika me wanda har inna shani aka huwal abtar. Malaman tafsiri mafiya akasari sun tafi akan wannan fasalli li rabbika wanda har ana bayani ne akan wato idul adha, ita ce idi ta babban mai sallah, wanda ya an saukar da ayar suran nan ne a farkon hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta farko. Ina fata an fahimta. To kuma bayan wannan an fara yin idi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idul fitr aka fara yi a shekara kuma ta biyu bayan hijira. Ina fata an fahimta. Don wancan an halatta tana ma lokacin bai ba. Shekara ta biyu bayan hijira, bayan an yi azumi kenan na farko na shekara na biyu bayan hijira, a ƙarshen azumin sai aka yi idil fitiri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai jagoranci a kansa. Ina fata an fahimta. Da haka addini ne suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka je filin idi da umarnin manzon Allah, kamar inda ita Umma Abiya take faɗa. Manzon Allah ya ce ya umarce mu mu fita idi kwanmu da kwarkwatan mu kawai. Ya ce da 'yan mata da zawarawa da masu aure duk a fita. Har wata take cewa ɗaya ba ta da jilbabin da za ta sa, sai ce litulbisuha ukhtuha min jilbabiha, ta je 'yar uwarta ta ara mata wannan jilbabin ta sa. Da haka ya ce kowa ya fita sallar idi, hatta matan da suke haila. Ya ce amma waɗanda suke haila za su ɗan kaucewa inda ake sallah, su ware wani guri ɓangare nasu, amma wala yashhadna alkhaira, su halarci alherin wannan ranar, wa da'awatul muslimin, da kuma addu'ar da musulmi za su ya kasance su ma an yi sa a ciki. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama bai ɗauke wa mata ko maza zuwa sallar mi idi ba. To amma menene hukuncin ta ita kuma? To shi kuma malaman mazhabobi suka samu saɓani a kan hukuncin sallar idin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai jagoranci aka aikata. Wasu suka tafi akan sunna ce mu'akkada, kuma sunna ce ta wato ainihin ayan, tana kan ɗaiɗaikun mutane, kuma sunna ce kuma mai ƙarfi. Ina fata an fahimta. Wannan sunna ce mai ƙarfi ra'ayin Imamu Shafi'i ne, kuma ra'ayi na Imam Malik ne ibn Anas. Da haka Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i gaba ɗaya sun tafi akan cewa sallah ta idi wata sunna ce mai ƙarfi da take kan ɗaiɗaikun mutane. To shi yasa shi Imamu Shafi'i sai ya tafi akan cewar hatta wanda yake aikin hajji ba a ɗauke masa yin sallar idi ba, amma zai yi shi kaɗai. Da haka shi ya tafi akan cewar za ka iya sallar idi kai kaɗai, shi Imamu Shafi'i, kuma ko kana sallar hajji ko kana aikin hajji. To amma shi Imam Malik kuma sai ya saba a nan, duk da cewar ya tafi akan cewa sallah ta idi, ina fata an fahimta, sunna ce mu'akkada take kan ɗaiɗaikun mutane, amma sai ya ɗauki wa mahajjaci. Duk mutumin da ya ce aikin hajji ya ce shi ba zai ba, saboda akalla ya shagalta da zamansa a mash'ar haram a wannan ranar, da haka ta ɗauke masa mi sallar idin. To shi yasa kun duba a Malikiya, wanda ya tafi aikin hajji ba a buƙatar sai ya je ya halarci sallar mi idi. To amma shi a wajen Imamu Shafi'i yana kallon wanda ya halarci aikin hajji zai yi sallar idi amma shi kaɗai, tunda lokacin ba zai samu lokacin da zai je ya riski wannan sallar ba, saboda shagaltar da yake na jifa, domin ranar ne zai bar Muzdalifa kuma zai tafi Jamratul mi Aqaba ya yi jifa da tsakoyi guda bakwai, kamar inda ya tabbata a cikin sunna ta aikin hajji. Ina fata an fahimta. To shi Imamun Shafi ina kallon duk da bayan kayi wannan, to kuma zaka zo kai idin kai kadai, sai kai kabbarorinka guda bakwai da kuma guda shida in ka ɗago, yadda dai kaga ake yi da sallar idi, kai sallah, kai karatunka a bayyane. Wannan shine abin da Imamun Shafi'i ya tafi. Amma Imamu Abu Hanifa shi kuma ya tafi akan sallar idi kawai wajiba ce, Da haka wanda bai yi ba ya aikata zunubi shi a wurinsa. Ina fata an fahimta. Amma kuma shi Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya tafi akan cewa sallar idi fardu kifaya ce, farilla ce amma ta kifaya, wasu na ɗaukewa mai wasu. Kenan inda za a wayi gari duk ba a yi sallar idi ba, duk al'umma sun yi laifi. Amma aka samu wata al'umma wanda ta keɓancu da karan kanta ta yi sallar idin, to kamar ta ɗaukewa sauran mai al'umma ne. To amma na san mafiya akasari nan gurin muna karatun Muwaɗɗa ne, za mu tafi akan ra'ayi na Imamu wa Malik cewa sallar idi sunna ce wacce take mai mu'akkada. Ina fata an fahimta, musamman ga mutumin da yake juma'a tana zama wajibi a kansa, kamar inda shi ma Imamu Shafi'i ya tafi a kai, wanda juma'a take zama wajibi a kansa. Kenan ba a maganar yaro, ba a maganar wa kuke kiransa, wanda yake matafiyi, ba kuma a maganar bawa. Wa'annan juma'a ba ta wajaba a kansu, shi ma sallar idin ba ta wajaba a kansu. Duk kusan abin da yake na sallar juma'a kusan haka take, banda wato abin da ya danganci huɗuba. Dukkanin sun yi kusan ittifaki akan cewa ita kuma huɗuba ta sallar idi ba sharaɗin sallar idin ba ne, kamar tana zaman me kanta ne, domin ana yin ta ne ma bayan me sallah. Allahumma sai abin da aka samu ruwaya na cewar akwai wanda suka yi huɗuba bayan, ina fata an fahimta, kafin sallah ta me ta idi, wanda aka samu ruwa daga wajen Marwan ibn Hakam cewar ya yi huɗuba kafin sallar idi. Amma dai abin da yake sunna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ana yin sallar idi kan nan daga baya sai a zo a yi me, a zo a yi huɗuba. Haka yake tabbataccen magana, amma za mu zo da maganganu a kai insha Allah tabaraka wa ta'ala. To Imam Malik ya fara da bayani, domin kamar inda shi Ibn Abdulbarr ya faɗa a cikin Istizkar ɗinsa, ya ce Imam Malik ba shi da hadisi musnadi, ba shi da hadisi mursal akan wannan matsala. Ina fata an fahimta, na abin da ya danganci kiran sallah ko kuma ta da iƙama ta ranar mi idi, shin za a yi ta kafin a je idi ko kuma aka zo idin za a tada iƙama? Imam Malik ba shi da hadisi mursali, ba shi kuma da hadisi musnadi. Shi yasa ya kawo zancen da ya ji labari ko kuma aka faɗa masa ana yi, ko kuma abin da ya tara a garin Madina. Ya ce haddasni Yahaya an Malik annahu sami'a gaira wahidin min ulama'ihim. Maliku ya ji malamansu ba mutum ɗaya ba. Aka ce da kai gaira wahid, ba mutum ɗaya ba, suna da yawa. Kenan ya ji malamai da dama a wannan zamanin nasu cikin garin Madina. Ya ƙulu, kowane a cikin na cewa lam yakun fi idil fitr wala fil adha, bai kasance ba a ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah nida'un, kiran sallah ba a yinsa a can, ba a yi, wala iqama, ba kuma a ta da iqama, munzu zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun zamanin manzon Allah sama, ilal yaumi, har zuwa ga wannan lokacin da muke ciki. Shi Malik ke faɗa kenan, ya ce babu wannan kiran sallah, babu kuma ta da iqama. Imam Malik bai kawo wani hadisi akan wannan ba, wala Allah saboda shi wala ta yiwu kamar inda shi Ibn Abdul ke faɗa, ba shi da mu ce da kai wani hadisi mursal ko kuma musnadi akai. Duk da akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, akwai kuma hadisi wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, ina fata an fahimta. Akwai kuma hadisi cikin Musannaf na Abdurrazzaq, akwai hadisi na Muslim, akwai hadisi na Imam Tirmidhi, ina fata an fahimta. Dukkanin su waɗanda suke mana nuni akan cewar ba a kiran sallah ba kuma a tada iqama ga ƙaramar sallah ko kuma ga babban mai sallah. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, yake cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kiran sallah ko ta da iqama ame a idi karama ko kuma idi babba. Ina fata an fahimta. To kan nan kuma hadisi ya zo daga wajen Jabir ibn Abdullah bayan Jabir ibn Samura, shi ma ya ambaci irin wannan magana. Abdullahi ibn Abbasin ya ambaci shi ma irin wannan zancen. Kan nan shi kan shi Zubairu ibn Awwam, an gane me nake nufi? Zubairu ibn Awwam shi ma, wato ya kuri Abdullahi ibn Zubair, kai ba Zubair ibn Awwam ba, dan Abdullahi ibn Zubair, suka ce farko farko shi ma fatawarsa ce, domin shi ma Abdullahi bin Abbas yake faɗa da kansa, yake cewa ai Abdullahi bin Zubair Ya aika da saƙo cewar ba a kiran sallah ba kuma a tada iƙama ga sallolin nan na me, na idi, ya ce ba a yi. To amma da suka ce sai aka ɗan samu kuma matsala tsakanin Abdullahi ibn Abbas da kuma Zubair ibn me Awwam, inda wasu suke cewa shikenan sai da Abdullahi ibn Zubair kai da shi da Abdullahi ibn Abbas suka samu matsala, shikenan sai ya ce a rinka kiran sallah. Amma kada mutum ya damu, wani lokacin ba za mu kira ta abin da su wani Allah akwai dalilin da yasa suka ce a kira sallah. Usman Ibn Affan ai ya ce a kira sallah. Ita ce sallah da muke kira ta farko kenan ko wanda ake yi na ranar Juma'a. Duk da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sallah ɗaya ake yi ta Juma'a, ana kiran sallah guda ɗaya ne, kamar inda ya zo cikin Sahih Bukhari, wanda ya kawo na ukun shine wa Usman bin Affan. Sun kira shi guda uku ne saboda sun hada da kiran sallah da kuma tada me iqama a matsayin biyu, sai kuma ya ƙara kiran sallah ɗaya, amma ba fa a masallaci ake kiran sallah ba. Ya ce mutanen garin Madina ne suka yawa, sai ya ce to a tafi Zaura, kasuwa ce, dan lokacin saboda gari ya yawa, akwai hayaniya, akwai maganganu, akwai sauransu, idan aka kira sallah iya masallaci ba a ji. To da haka sai ya ce a rinka kiran sallah a can Zaura, nan kasuwar mutanen garin Madina, wanda daga can ne aka kira sallah mutane za su san cewar me lokacin Juma'a yayi. Wannan shine abin da Usman Ibn Affan ya. Kaga ba za mu kira ta mu ce biɗa ba ce, ya duba maslaha ce ta me, ta musulmi a lokaci. Amma ka ɗauko yanzu ai maslahar ta kau. Yanzu muna da agogo, kowa na da agogo tare da shi. In ba ka da agogo da kake riƙe da shi a abin nan ɗinka, kuma kana da waya da kake kallo, kuma komai namu ma yanzu kusan wannan agogon ake tafiyar da shi. Cikin motocinmu za ka zo ka tara akwai wannan agogo, inda muke zaune akwai agogo, ko masallacin da gashi ina kallon agogo. Ina fata an fahimta. Wayoyinmu, duk abin da muke muna da agogo. To za ka ga kenan ba mu buƙatar sai an sanar da mu wani abu ma mu sani. To sai mu zo mu ci da kai ita wannan illar da ta sa aka ce a kira sallah a Zaura yanzu ta me, ta kau. To kaga ya kamata a dawo kan al'asal, shine a kira sallah ɗaya ranar me, Juma'a kawai. Wace sallah ce ake kira ran Juma'a? Shine ranar da lokacin da liman ya me, ya zo zai hau mumbari, yana hawa mumbari sai a kira sallah kamar inda manzon Allah sama yake aikatawa. Ita kuma ta ukun da suke magana shine ta da me, iqama, domin sukan kira ta da iqama ita ma kiran sallah, domin kamar inda Abdullahi bin Umar yake faɗa, inda ya zo a cikin hadisi na Abdullahi na Abu Dawuda, ya ce mu sai mun ji ta da iqama ma muke zuwa mu yi alwala. To da haka lokacin su ana jinkirtawa tsakanin ta da iqama da kuma me, yin sallah. Shi yasa manzala sama yake cewa idza uqimatus sala fala taqumu hatta tarawni kharajtu, kamar inda ya zo cikin Sahih Bukhari. Idan aka tada iqama sallah, kada wanda ya miƙe sai kun ga na fito. To kenan akan tada iqama a masallacin manzala, manzala ma bai zo masallacin sallallahu alaihi wasallama. To da haka lokacin su suka dan samu, me muke faɗa, tazara tsakanin tada iqama da zuwan mawa liman. To shi sa wani lokacin tada iqama takan sa wa lokacin wasu ma sai su yi alwala su taho masallaci, kan nan tada iqamar ta akan yi ta kafin ma liman ya fito daga cikin gida. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa manzala ce in aka tada irin wannan iqamar to kowa ya zaman sa, ba miƙiya za a yi ba. Duk da akwai malaman da suke cewa za a miƙe ne inda qad qamata salatu, in ake faɗin qad qamata salatu, amma Imam Malik yake cewa a'a, kowa ya miƙe ala qadar daqatihi, gwargwadon da yadda ka sami ikon miƙiya, ba sai an ce qad qamata salatu ka miƙe ba. Amma dai abin da yake mafi inganci shine qad qamata salatu da kuma sauran abubuwa na tada iqama ba shi yake sababa mai miƙewa ba. Amma idan liman na nan sai a miƙe a daidaita sai a tada iqama. Idan liman baya nan ana iya tada iqama, al'umma ma suna zaune, ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. Shi mai tada iqama din ya tsaya ya tada iqama kuma a jira zuwan wa liman, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Ina fata an fahimta. Duk da cewar shi kuma ɗayan ma shi ma abu ne da aka fi so, wanda a zo a tsaya kuma a tada mai iqamar kwanna a tada sallah a lokaci guda, shi ma duk an samu sallallahu alaihi wasallam ya aikata su. Allah Ubangiji ya samu gani. To wannan kamar da nake faɗa, wato bayani ne da ke nuna mana cewar ita kiran sallah ta idi Ba ma'arufiya ba ce, ba a santa ba a wancan zamanin gaskiya. To shi yasa Umar ibn Khattabi, Usman Ibn Affan, Aliyu ibn Abi Talib, Abubakar ibn Abi Quhafa, wa'annan gabaki ɗayansu babu wanda ya yi sallah ta idi aka kira sallah kuma aka tada mai iqama, babu a cikinsu. To da aka ga wannan kula fa'u rashidu da muka sani kaf ɗinsu, babu wanda ya sallah aka kira sallah ko aka tada iqama a matsayin sallah ta me idi. Amma sauran salloli wanda ba idi ba ana kiran sallah kuma a tada me iqama, amma sallar idi babu a cikin waɗannan mutanen wanda ya aikata shi. Ina fata an fahimta. Mutum kana son bayani, ka je ka duba Muhallalil Asari, ya bayani akan Abubakar ibn Abi Quhafa, kan nan ka duba cikin Musannaf na Abdurrazak da kuma Musannaf na Ibn Abi Shayba, duk ya kawo waɗannan asar din na Abdullahi, na shi Usman bin Affan, Umar ibn Khattabi da kuma Aliyu ibn wa Abi Talib, wanda cewar su ba sa yin mi tada iqama ko kuma kiran sallah a sallah ta mi ta idi. To wanda aka samu dai yayi din ya fara yin shine Mu'awiya ibn Abi Sufyan, ko kuma Zayyada a garin Basra, ko kuma Marwan ibn Hakam, ko kuma shi Hajjaji ibn Yusuf Sakafi, ko kuma Abdullahi ibn wa Zubair. To amma dukkanin wa'annan abin da ake kallo, wanda ya fara da yinsa shine Mu'awiya, kuma muna kyautata masa zato wala Allah ya yi hakan ne saboda maslaha ta me ta al'umma ta musulmi, domin ba zai zo ya azarbabi ba. Ina fata an fahimta. Kuma duk da haka babu umarni daga wajen manzon Allah da ya ce a kira ko kada a kira, amma min amalihi, daga aikin manzon Allah ne aka fahimci ba a kiran sallah kuma ba a tada mata ne iqama. Duk da Imam Malik na ganin babu laifi wani lokacin a ce a salatu jami'a, amma bid'a ce dai ita ma a faɗi wata kalma da take nuna al'umma su tattaro. Ya ce shi ma dai duk waɗannan dai ba a same shi a zamanin farko ɗin ba. Kenan zamanin farkon ba a haka. Ranar idi kawai ku tashi mu tafi masallaci, sai a je a yi mi a yi, sai a je a yi sallah, a yi ibada, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mi ya ba da lada. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce abin da yake ya shafi sallah ta idi. Da haka shi Imam Malik ya faɗa mana yake cewa ya ji mutum ba ɗaya ba. To kaga a nan gurin ai mun tabbatar ga hadisai da muka samu daga Jabir ibn Abdullahi, Jabir ibn Samura, Abdullahi ibn Abbas. Ina jin ma akwai hadisi na Anas dan Malik, in ba mantawa ne ba, waɗanda suke nuni akan ba a kirawa sallar idi mai sallah kuma ba a tada mata mai iqama. To kuma ba su kaɗai ba, babu wata sallah wanda ake tada mata iqama ko a kira mata sallah in dai ba sallar da Allah ya farlanta mana ba, sai kuma sallar hadda wayannan sallolin guda biyar da kuma sallah ta me ta juma'a. Amma duk wasu salloli a duk ƙarfin ibadar ku, duk ƙarfin ibada. Ina fata an fahimta. Duk da kaga Imam Malik abin da yake kan tafiya kan ra'ayinsa shine na kallon wato sallar idi ya ce sunna ce mu'akkada, amma bata kai ma wutiri ƙarfi ba shi a wurinsa. Da haka a Malikiya sallar idi bata kai sallar wutiri ƙarfi a wajen sunna ba. An gane kenan sallar wutiri ta fi me idi ƙarfi. Ina fata an fahimta. Amma wallahu a'lam, umarni ne na manzon Allah a fita a sallar idi, kan nan a sanya tufafi kyawawa, kan nan kuma a bi ta wata hanya kuma a yi mukhalafatin tariq, a kuma saba a hanya inda aka ba a dawo a yawo, a riƙa kabarbari, musamman idan ya kasance idar adha ne, ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana faɗa ana ɗaga murya, ko ina ka je ka ji ana wannan kalmomin. Ina ganin ba mai da ana yi ai abin zai ƙara me, za ka ƙara jin armashin abin. Domin idan ka je aikin hajji ka ji ana labbaika Allahumma mai labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Idan kana jin ana yi sai ka ji wani ƙarfi yana ƙaruwa, saboda kalma ce ta tauhidi da ake faɗa. To da haka shi ma idin babu laifi a dinka furta wayannan mi kalmomin, duk da ba a so kuma ka dinka ɗaga murya da zaka kuntata mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an dawo daga tafiya sai aka yi ji ana ta ɗaga murya da azka. Ina fata an fahimta. Sai ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ga'iban innal ladhi tad'unahu sami'un qarib.
Ya ce a ɗan sassauta mana, wanda kuke kira shine Allah, ai ba kurma ba ne ba kuma baya nan ba. Wanda kuke kira shine Allah, sami'un, yana jin ku, kuma qaribun, yana kusa da ku. To kenan sai a yi maganar ud'u rabbaka, ina fa tadarru'an ko wa khufiya, ka roƙi Ubangijinka cikin tadarru'i da kuma abin nan. Can aka ce wa dunal jahar me min alqawli bil guduwi wal asali wala takun me min al gafilin. Ana so dan adam ya zama cewar a dan sassauta dai, ba amma dai a rinka jin murya tana fitowa. An gane, ba a so a ɓoye, ana kiran Allah murya na fitowa, ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ana yi, ana tafiya masallaci, ana wa'annan azkar din, sai zaka ji ƙarfi kuma zaka ga lallai ana girmama mai sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ana girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya halatta. To shine qala Maliku, Imam Malik yake cewa wa tilka sunna, wannan dai ita ce dai sunnar allati la ikhtilafa fiha indana, wanda mu a wurinmu babu saɓani kwata-kwata a wurinmu, in jiwa Imam Maliku. Wace ce sunna? Shine ba a kiran sallah in za a yi mi sallar idi, kan nan ba a tada mata mi iqama. Za ka ji a Malikiya suna cewa ba ma a yin nafila, domin kada abin da ya sa suka hana ka nafila, ba ana nufin wayin nafila haramun ba ne, amma saboda kada jahili ya ɗauka ita ba wata sallah ce ta me ta farilla, bari a yi mata nafila kafin ita. Ina fata an fahimta. Za mu zo bayani a kai mu ji shin ya halatta a yi nafila kabalar idaini ko kuma ba'a da huma, ko kuma bai halatta ba. To amma dai dole mutum ya kalle ta a matsayin ba ibada ba ce wacce, ina fata an fahimta, wato ba ibada ba ce wacce take, mu ce da ku, ba ibada ba ce wacce take, za mu ce da ku ta me, wacce take ta wajibi, kamar inda Imam Abu Hanifa yake tafiya a kanta. An gane me nake nufi? Duk waɗanda suka tafi a kai, mafiya akasarin su, in ban da Abu Hanifa, shi kaɗai ne wajabta ta. Amma Maluku, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, babu wanda ya ce da kai sallar idi wajiba ce. To amma kuma bai kamata a watsar da ba, a watsar da ita, ana yin ta ne sosai kuma a fito. Wasu malamai suna cewa a to ai tana iya zama maimakon sallah ta me, ta juma'a. Ina fata an fahimta. Tana da bambanci da sallah ta juma'a. Kuma idan aka samu haɗuwa ta juma'a da kuma sallah ta me, ta idi, ita sallar idi wato ba kamar yadda juma'a take ɗauke azahar ba. Ka san juma'a tana ɗauke me? Azahar. To shi sa juma'a ta zama wajiba. Ita in aka yi sallar juma'a ta ɗauke azahar. To amma ita kuma sallar idi tana iya ɗauke juma'a, amma ba ta ɗauke azahar. To kaga ba wajiba ba ce. Ina fata an fahimta. Kuma ɗauke juma'a da take ba tana ɗauke ta ba ne bil kulliya, a'a, tana ɗauke ta ne alal ikhtiyar, a basami zaɓi. Kan nan za ka iya sallar idi kuma ka zo ka yi sallar me? Juma'a. Ina fata an fahimta. Kuma za ka iya sallar idi ka zo ka yi sallar me? Azahar. Idan an samu ijtima'i na idi da kuma juma'a rana ɗaya, kamar inda ya zo mana a hadisi, na ganin shi mana Abdullahi bin Zubair, wanda Abu Dawud ya rawaito mana. To amma sallar idi ita a karan kanta ba ta ɗauke azahar. To kenan ba ta da alaƙa da ɗauke wata farilla, shi yasa ba farilla ba ce. Ana tare da ni? Shi duk mutumin da ya sallar idi ranar juma'a, kawai kai sallar idi ran juma'a ka ga dama, to za ka iya cewa to shikenan ba zan yi juma'a ba, amma za ka yi azahar. Kamar inda ai mata an ɗauke musu juma'a amma ba a ɗauke musu ne sallar azahar ba. To shi yasa duk wanda aka ɗauke wa sallar juma'a ko ba a ɗauke musu azahar ba. Ina fata an fahimta. Amma juma'ar ana yin ta ta ɗauke azahar. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzala sama ya tafiya da sahabbansa ranar juma'a ne sallar sama, sai ya yi musu kasarin sallar azahar. To kaga ran juma'a ne amma ya musu sallah ta me? Ta azahar. Ya yi sallah raka'a biyu ne amma kasarin azahar ya tunda akan tafiya yake. To kina ita juma'a ba ta ɗauke me? Azahar. In ba aka ɗauke maka juma'a kuma a ce an ɗauke maka azahar, daga lokacin da juma'a ta sauka to ita kuma azahar tana me? Tana nan. Ita kuma juma'a idi tana ɗauke me?
Juma'a kan nan a wannan ranar guda biyu. Ita juma'a tana ɗauke idin ita. Idan ka ga dama za ka ce kai ba za ni idi ba, juma'a ta me ta isa mu, shikenan sai ka sallar juma'a. Idan kai sallar juma'a shikenan ta ɗauke maka idin. Ina fata an fahimta. Shikenan. To amma idan ka zo ka ce a'a, kai kuma a ranar ba za ka yi idi ba, kuma ba za ka yi juma'a ba, za ka yi me azahar, kuma ka aikata me laifi. Don shi kuma juma'a wajiba ce. Ana yin azahar ne kawai in aka rasa juma'a, ba wai akan zaɓi ba, sai al'ummar da Allah Ubangiji ya ɗauke wa wajabcin me juma'a, kamar bayi, kamar matafi, kamar mata. Idan aka samu mutum bawa ne, ko aka same shi matafiyi ne, ko kuma aka samu mace ce, shi kuma an ɗauke masa farlancin mai juma'a, yana yi ne akan zaɓi. In ya zaɓa ya shi kenan, idan kuma bai zaɓi ya yi ba, to shi kenan ba sai ya zo juma'a ba, amma azahar tana nan a matsayin mai wajiba a kansa. Ana tare da ni? To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To da haka sai ya zama cewar wato wannan ita ce sunna na cewa ita sallar idi ba za a kira mata me sallah ba, saboda ba sallar farilla ba ce. Kan nan kafin a yi ta ba a tada mata me iqama, domin shi ma tada iqamar ita ma kiran sallah ce. Ina fata an fahimta, shi ma ba a yi. To kan nan akwai maganganun da malamai suke ɗauka akan sallar idin. Ina fata yanzu misali mu ɗauko kamar shi Abu Hanifa. Abu Hanifa na kallon ita sallar idi duk da ya wajabta ta, yana kallon ba za a yi ta ɗaiɗaiku ba, amma sai an samu jam'i na me na mutane. Shi kuma a wurinsa jam'inta ba irin jam'in sallar juma'a ba ne, wanda ana buƙatar al'umma masu ɗan me yawa, wanda aƙalla kamar inda Malikiya suke faɗa ya zama za su iya samar da me alƙarya, ko kuma su kai mutum 12 kamar inda ya zo a cikin wani ƙaulin. To amma su a wurinsu sallah ta idi tana iya faruwa tsakanin liman da kuma mamu guda ɗaya. Kenan aka samu mutum biyu sun isa su sallar me idi, don ita ba ta da wa'ancan hukuncin na wancan sauran salatul me jama'a kamar inda aka ambata. To kenan mutum biyu za su iya yi, amma shi Imamun Shafi'i na kallon mutum ɗaya zai iya yin me sallar idinsa shi kaɗai. Shi yasa shi ra'ayinsa sunna ce alal a'yan, wacce take kan ɗaiɗaikun mutane, saɓanin bayani na shi wanda yake kamar shi Imam Hambali, Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, wanda yake kallon cewar fardu kifaya ce, wasu na iya ɗaukewa mi wasu. Ana tare da ni? To qala Malik wa tilka sunna, wannan ita ce sunna mu allati la ikhtilafa fiha indana. Mu a wurin babu saɓani. Na faɗa muku babu saɓani wurin malamai, duk malaman duniya sun yarda cewar ba a kira mata sallah, ba ta da iqama. Amma dai mun faɗa muku wa'annan mutanen kamar su Banu Umayya, kamar inda shi kanshi Ibn Abdulbar din ya tafi, ya ce su suka ihdasanta, su suka fara yin ta a lokacin da suke mulki, suka rinka kiran sallah suna ta da iqama, kuma har su Marwan ibn Hakam ya zama yana yin huɗuba kafin a yi sallar mi idi. To amma kuma a wajen malamai kaf tun daga zamanin manzon Allah sama har yanzu a bace da babu saɓani mai a kanta. Wannan shine ra'ayin Imam Maliku. Wa haddathani an Maliku, ya ban labari daga wajen Maliku, an Nafi'u, daga Nafi'u, anna Abdullahi ibn Umar, cewar Abdullahi ibn Umar kana ya kasance ya ga tasili yawmal fidiri, shi ma yana yin wanka ranar ƙaramar sallah, qabala ay yagadu wa ilal musalla, kafin ya tafi masallaci yake yin mi wanka. To shi ma yanzu nan wata magana ce mai zaman kanta. Shi ma menene hukuncin wanka na sallar idi? Wankan sallar idi yana da hukunci ne da irin wankan juma'a, wanda ya zo mana hadisi sosai na Samura ibn Jundab cewa ghusl yawmul juma'a wajibun ala kulli muhtalimin. Ina fata an fahimta cewa shi aka ce wajibi ne ranar sallah, wankan ranar juma'a kan duk mutumin da yake baligi sai ya yi wannan wankan na ranar juma'a. To shi ma sallar idi yana da wannan hukuncin na wannan wankan. Shi yasa aka ce mafiya akasarin wato sharɗai na sallar juma'a da sallar idi fa suna da me bambanci.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin wanda ya umarni da a yi wankan idi kuma a sanya kaya kyawawa. Ina fata an fahimta. Akwai maganganu kan sa kaya kyawawa, akwai maganganu kan wanka, akwai maganganu kan wankan mai juma'a. Duk waɗannan abe baɗe akwai maganganu a kansu. Kan nan kuma akwai aiki na sahabbai da kuma aiki na taba'ai da kuma wasu maganganu da za mu samu, duk da wasu sun inganta wasu ba su inganta ba, akan abin da ya shafi yin wankan mai idi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, a kanta za mu tashi akan wankan mai idi, menene hukuncinsa a addini, an gane, kuma ya yake, ya ake yinsa, in kuma ya tabbata ana yi ma ya ake yinsa, ana yin sa ne irin wankan janaba ko kuma a'a wani wanka ne shi mai zaman kansa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya kara ma malam lafiya da nisan kwana.
Wa alaikum Amin malam.
Ya kara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
A malam, tambaya na anan shine da kace sallan idi yakan ɗauka sallan juma'a.
Na?
Sallan juma'a yana ɗauka sallan idi.
Sallar juma'a na ɗauke sallar idi.
Eh.
Sallar idi na ɗauke sallar juma'a akan zaɓi.
Ya kan zabi.
Eh.
To malam, batun falala fa?
Falala kamar ya?
Kaman sallan idi. Malamai suka ce ana yafe ma duka wanda suka samu halatta sallan idi.
In ji malamai.
Eh.
Ka bari za mu zo gurin karatu mana, ba muna maganin babin idi ne ba?
To malam.
Mu ji, za mu zo, ai za mu zo kan abubuwa da suka shafi sallar idi, darajarta, falalarta da sauransu.
Na.
Shi kuma juma'a ya farilla ne.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne malam.
Ita kuma yanzu macin da bata zo juma'a ba ta rasa wani alheri?
A.
Ba abin da ta rasa, saboda ita an tsaye ta akan ta yi azahar. Matafi da bai zo juma'a ba ya rasa wani alheri? Ba abin da ya rasa. Shi azahar din da ma aka ce shi ba ɗora masa wannan sallar juma'a ba.
Na.
An gane?
Na.
To kan nan wanda yake zaune gida, namiji da ya ƙi zuwa juma'a fa, ya je ya azahar, shi kuma tunani ake ma bai da sallah, sai dai idan ya rasa juma'a sai ya je ya yi mai Azahar.
Azhar.
A wajen kaulin malamai, hatta Ibn Hazm a cikin Muhalla, duk yanda yake da zafi da kuma zahiriyarsa, shi ya tafi akan cewa wanda ya rasa sallar mi juma'a ya ci azahar zai, saboda ya yi riko da aikin sahabbai, ya ci domin haka suke yi. An gane?
Na.
Shi bai ce in ka rasa juma'a za ka zo kai sallar mi juma'a ba, ya ce a'a, sai dai kai sallar azahar.
Azahar.
Shi ma duk za mu zo.
Malam, tambaya ta biyu. Malam, kaman murnar haihuwa da mutane suke haka nan.
Na'am.
Malam, akwai haramci a kai? Kamar misali wanda za ka ga suna tura hotunan sa a WhatsApp irin a taya su murna da sauransu a sa a status.
Ban gane murnar haihuwa ba.
Eh, kaman birthday.
Eh?
Kaman birthday.
To wato bari faɗa muku na guda. Ina jin kamar yanzu mun riga mun faɗa muku wani abu, muka ce duk abin da ke maimaituwa sunansa me? Idi. Shi kuma idi, duk abin da aka ce da kai idi, to wata aba ce da kake buƙatar manzon Allah ma bayananta, da ya ce inna li kulli qaumin me. To ashe kenan kowace al'umma tana da nasa me. Ya ce wa haza ne, wannan shine namu. To idan ko manzon Allah ya keɓance ya ce mu fa ga idin, to kai kuma sai ka je ka ƙirƙiro naka idin wanda duk shekara sai ka yi. To kaga ban ce da kai ba kai daidai ba, amma dai ina buƙatar ka je ka ƙara bincikowa, anya tana cikin wahaza ne iduna? Shi nake so ka tambaye kanka.
Assalamu alaikum.
Ba sani ba.
Assalamu alaikum. Allah malam, mana barka da zuwa, barka.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ina gaje malam, ya aiki. Tambaya da nake, bayanin ka na ba da ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya musu kasaru raka'a biyu. Shin lokacin juma'an lokacin da ya gushe ne shi sa ya Yana cikin tafiya.
Yana cikin tafiya ne. Eh, suna cikin tafiya.
Okay, ba lokacin ta ne ya wuce ba.
Eh? Ba lokacin ba ne ya wuce. Ai matafiyi shi an ɗauke masa me? Juma'a. Yanzu misali idan kana kan tafiya, ita juma'a ba ta waje ba a kanka ba, kai matafiyi ne. Shi juma'a ta waje ba akan wanda yake zaune gida kuma lafiyarsa ne lau, kuma namiji ba mace ba. Ina fata an fahimta. To shi kuma juma'a wajiba ce a kansa.
Amma mace ko ta ji kiran sallah, ita ba dole ba ne ta zo. Ina fata an fahimta. Bawa ba dole ba ne yanzu. Wanda kuma yake matafiyi, ko ya ji kiran sallar Juma'a, ba dole ba ne yanzu, domin shi ba a ɗaura masa yin sallar me? Juma'a ba. Wannan shi ne. To shi yasa sallar sama ya yi tafiya da sahabbansa, sai ya yi musu jam'in me? Ƙasar. Ai manzo Allah ya ji mana tafiyar sahabbai. Ba ku taba ji akan hanya an ce ya sallar Juma'a ba? Ko kun taba ji? Ya yi tafiya, ya je yaƙin Tabuka. Daga tafiya yaƙin Tabuka da dawowa an fi wata guda. Kun ji an ce ya yi sallar Juma'a hanya? Ai bai yi ba. Ƙasar ake yi ta kuma azahar. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, malam.
Allah ya karo lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta shine da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sitamfi ga waɗannan ainihin kulafa'ur rashidin guda huɗu. Ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati kulafa'ir rashidin mahdiyyin. To kuma ga Sayyidina Usman, Allah ƙara masa yadda, da ya farar da kiran sallah ta wanka da ake yi. To malam, bisa wannan dalilin mu a yanzu ba za mu ci gaba ba?
Ban hana ku ci gaba da shi ba. Ai tun daga nan gurin na ce da ku yayi shi ne akan me? Maslaha ta al'ummar. Kuma na fito maka da maslaha, ya ce jama'a ne suka me? Yawaita. Ai abin ƙaranin shi yasa a lokacin ka fahimci inda labarin ya fito da kuma me ya faru yake da matuƙar me? Mahimmanci. Aka ce da zamanin manzala sama kiran sallah ake kawai a tada ne iqama. Da kuma Madina mutane suka yi me? Yawa. Me ya kawo mutane suka yawa a garin Madina? Shi ba mu ɗauko tarihi. Umar ibn Khattabi yana son jama'a su yawaita me? A garin Madina. Sai aka daina karɓar haraji hannun mutane waɗanda suke kawo me?
Kaya.
Abinci garin Madina. Sai kasance aka sa garin Madina abinci ya yi me? Araha. Me ake kira wai duty me? Free. Ai haka Umar ɗan Khattabi ya sanya a garin Madina. Ya ce domin a me? A ja hankulan mutane su zo garin Madina. To wannan ne yasa aka dinka yin tururuwa zuwa garin me? Madina. Sai garin Madina ta yawaita. To lokacin Usman garin Madina ta yawa. Idan kuma gari ya yawa, ka gane irin kiran sallar da ake da, wanda da can mutane ɗaiɗaiku ne, in ka kira sallah a nan gurin, wanda yake Wuse Market me?
Ba zai ji.
Zai ji ko ba loudspeaker. To za a wayi gari in aka yawaita, ko da loudspeaker nan baya ma sai ya ƙi ji saboda yawan jama'a. Sai ya ce to a je Zaura, bai ce ma a kira sallar me?
A masallaci.
Da haka idan sunna ma muke so mu bi ta Usmanu, mu ma ba a masallaci za mu kira ta ba. Amma mu a masallaci ma muke kira ta, kaga ba sunan Usman muke bi ba. Sai aka tafi can Zaura, a nan ake kiran mu dan a sanar da mutane. To ni abin da na faɗa muku, na ce dalilin yawan mutane ne. Yanzu kuma nake ganin yawan wannan abin ya me? Ya kau. Yanzu ba mu da wasu abubuwa da za su ɗauke mu kasa ganewa lokacin sallah ne Yayi.
Yayi.
Duk mun sani yanzu, duk mun sani muna da agogo. Da ba su da agogo. Ai agogo sai lokacin ina ganin su Walid ibn Abdul Malik aka fara ma samun agogo, shi ma guda ɗaya ne a garin. To da haka ba wannan muke magana ba. Da haka ba laifi. An gane me nake? In kai din ba laifi, amma dai a duba yadda sunna take, kuma a duba inda aka kira me?
Sallah.
Sallah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, dangane da sallar Juma'a, an ce idan mutum ya zo sai ya zamana bai samu raka'a ko ɗaya ba. Yana zuwa liman ya ɗago daga raka'a ta ƙarshe. So sai ya shiga sallah ɗin. Idan ya zamana ya tashi zai ciko sallar shi, a zahar zai mai wai Juma'a ba, saboda bai samu ko raka'a ɗaya ba.
In zuwa.
Malam, haka ake ta.
A na yi karatun a nan gurin. Maybe idan dai kun manta, na yi karatu a gurin kuma na faɗi maganganu na malamai. Wasu suna ganin take kashe man adraka raka'atan min salati faqad adraka min As-sala.
Sala.
Suna kallon in baka samu raka'a ko ɗaya a sallah ba, to baka riski hukuncin me?
Sallar.
Sallar ba. Amma na kawo muku maganganu na ɓangaren Abu Hanifa a nan gurin, na ce su kuma a wurinsu ko da me kana kabbara ne sai me?
Ya ce
Aka sallame, to wannan sallar ka shiga cikinta. Ina fata an fahimta. To sai aka ɗauko wannan ba hadisan aka ce abin da sallu ma adraktum wa qadu me?
Ma fata.
Ma sabaqakum. Amma ka ɗauko a Malikiya, ka san shi sa a Malikiya idan ka zo sallah sai baka samu raka'a ko ɗaya a sallar ba, duk abin da ya kama liman kai bai kama ka ba, ko ba'adiya ko kuma me? Kabaliya.
Domin suna kan hadisin man adraka raka'atan min salati faqad adraka mi asala, suka ce ai ba suka riski raka'a ko ɗaya ba. To shi ta suke kallon ai in ka zo sallar juma'a ya zama baka samu raka'a mi ko ɗaya ba, ina fata an fahimta, to kai baka cikin waɗanda suka zo suka samu sallar mi juma'a, da haka za ka kawo sallar mi azahar ne. Amma mafiya akasarin malaman hadisi sai suka ce a'a, ai abin da manzala yake cewar sallu ma a daraktu, ku sallaci abin da kuka mi dan waqadu ma sabaqakum, abin da ya kubce maka shi kuma ka mi ka kawo shi. Da haka abin da ya kubce maka sallar juma'a ce, kuma raka'a nawa ne? Biyu, kuma ka sallaci wani abu. Amma idan ka zo ka tarar an idar da me sallah, yanzu kuma baka samu juma'a ba, ita kuma juma'an aka rasa ta me ya rage? To sai kai sallah azhar. Amma idan har ka samu wani abu, shikenan sai kai sallar juma'ar ka a wajen su. Amma a ɓangaren malikiya suka ce a sai in ka samu raka'a ne. Shi yasa a malikiya idan baka samu raka'a ko ɗaya ba a sallah, za ka iya shiga wani sabon jami'in. Ya kamata mu riƙa gano irin su aure, za ka iya shiga wani sabon mai jami'in don baka da hukuncin wannan sallah.
Malam, ai akan haka tambaya ta dangane da niyya a malikiya din da sai ka ce in dai baka samu raka'a ko ɗaya ba, to wannan sallah baka same ta ba, kamar juma'a sai ka kawo azhar. To amma kai da ka zo baka san ma wannan ruku'un da aka dago cewa tsammanin ka na raka'a farko ne, ka shiga da niyyar juma'a za ka yi. To kuma sai aka yi da aka gama sujudu guda biyu, sai ka ga an yi zaman tahiya, ma'ana sallah ta kare, baka samu raka'a ko ɗaya ba, kai kuma da niyyar juma'a ka shigo. To a nan malam ya za a yi, tunda an ce azhar za ka yi wajen niyyar ka, za ka zo kai azhar kuma kwata-kwata ba da niyyar azhar?
Za ta koma a zahar ne, ta koma mai a zahar ne kawai.
Malam, assalamu alaikum. Malam, na ji ka kawo mu maganan mutum uku wanda juma'a ta ɗauke a kansu.
Bawa, Mace da matafi.
To shi kuma ma wanda ake bi bashi fa?
A shi ai malikiya ta tosa ya marye, ai maliku tosa ya marye. Ka san a ce ana bin ka me bashi, kana sallama zaka tarin ka wasa, kana assalamu alaikum, sai ka ga wa ido da shi. Kuma shi ma ba cewa ko ana bin ka bashi ba, ya ce ana bin ka bashi kuma ana neman ka, za a iya kama ka akan bashi, ba akan kai wani laifi babba ba. Ya ce to za ka iya kaucewa me. Ai shi Imam Maliku da fitina ma ta yawa ai bai je juma'a ba. Da aka dinka fitina, kun san an ɗan wata fitina a garin Madina wanda ta Abdullahi ibn Hassan ibn Hassan ibn Ali, wanda aka yi rikici, aka ta kashe kashe. Tun da aka fara rikicin Maliku ma bai ƙara fitowa ba. To kenan akwai fitina juma'a ma sai ka bi, sai ka haƙura. Kamar da aka zo a ce an sa curfew 6 to 6, kai kuma ka ce lallai sai ka je me juma'a, kuma ka je juma'a je a kashe ka. An gane me nake nufi? A sai ka ce a'a, tunda akwai me fitina a gari, bari in yi zama na me a gida. Sai kai a zaman ka kai azahar ɗinka, kamar inda Maliku cikin wannan lokacin fitina gaba ɗaya zaman sa baya a gida. An gane, don ya kaucewa wannan fitinar. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ina kalla nan za mu dakata saboda lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.